Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Nasiba I. Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yaya Sadiq, ina yini? Sa'a, kina lafiya, ya aiki? Lafiya lau. Anty Safiya, ina yini? Lafiya ƙalau Sa'a. Mommy fa? Yanzun ta shiga ɗaki, je ki kira ta. Yi sauri don Allah. Tafiya ta yi ta kira Mommy, ta dawo ta faɗa musu ga ta nan. Fitowa ta yi, Farhana na biye da ita a baya. Safiya, daga ina haka? Mommy, daga gida muke, ina yini? Lafiya lau. Yanzu unguwar ma sai kun je tare? Daga auren za ku tsiri yawo? Mommy, tun da Safiya ta zo sau biyu ta fita, yanzu ma gidan Yaya Hannatu zan kai ta. Ba laifi ai, sai ku hanzarta ai ku tafi. Farhana ce ta yi caraf ta sa baki, Yaya Sadiq, zan bi ku. A'a Farhana, ban gayyace ki ba. Ai kuwa sai ta je. Maza ki ɗauko mayafinki ku tafi. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fito. Asadiq baya saɓa umarnin Momi, suka yi mata sallama suka fita. A bakin mota suka haɗu da Faruk suka gaisa. Antina, kwana biyu. Faruk, ai ka ƙi zuwa mun. Na tuba antina. Farhana ya kalla, ke kuma fa ina zuwa? Raka su zan yi yaya Faruk. Ina kenan? Unguwa. To koma, ba inda za ki wallahi ko in ci ubanki. Biyo ta yi da gudu zai dake ta, ta kwasa a guje. Asadiq ne ya masa magana, Faruk, me hakan, ya za ka kore ta? Haba yaya, ina za ta bi ku? Yadda kuka yi kyau haka ba kwa buƙatar ɗan rakiya. Gaskiya Faruk baka kyauta ba. Za fa mu yi faɗa a kan yaran nan. Ai kuwa anti sai dai mu yi, don ba zan bar banzayen yaran nan su shiga rayuwar masoya ba. Asadiq ne ya yi dariya kawai ya ja motarsa suka tafi. Tun a hanya Safiya take ƙorafin abin da Faruk ya yi wa Farhana. Shiru ya mata, suka biya ta wani katafaren supermarket. Ya shiga lodarwa Safiya siyayya mai tarin yawa. Su kai wa Yaya Hannatun ma da yaranta. Suka gama biya aka kai musu mota suka tafi gidan Yaya Hannatu suka dosa. Tafiya mai nisa ce ta kai su, suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Ƙofar falon suka ƙwanƙwasa, ma'aikatanta mai aikinta ta zo ta buɗe musu, ta yi musu sannu da zuwa, ta gaishe su. Kira mana yaya, ki ce ta yi baƙi. To, zuwa ta yi ta faɗa mata, sai ga ta fito cikin shiga ta alfarma. La la la, wa nake gani, Safiya? Amma Sadiq ka kyauta. Ai ba zata na miki, ina yini yaya? Lafiya lau ƙanina, ya gida, ya amarci? Duk lafiya lau. Safiya ce ta gaishe ta ta amsa cikin sakin fuska da kulawa. Yaran ne suka fito daga ɗakinsu su ne wa uncle ɗin nasu oyoyo Uncle A. Rungume sai yana missing ɗinsu, oya ku je ku gaida antinku. Antinmu, ina yini? Lafiya lau. Yara na ya school? Lafiya lau anti. Za mu zo gidanki. To sai kun zo. Nan suka yi sallah, suka ci abinci, suka ba ta kayan da suka zo da shi suka tafi. Kai tsaye gidan su Muwadda suka nufa. Lokacin da suka je tana falo tana kallo. Kallon kallo aka fara tsakanin Safiya da Muwadda. Safiya ce ta yi mamakin ganinsu a gidan su Muwadda. Mamaki ne ya cika ta, a ranta take tambayar kanta me ya kawo su gidan su yarinyar da take ganin za ta zame mata matsala a gidan aurenta. Katse mata tunani ta yi ta hanyar ƙarasowa gabansu, ta dubi yayan nata ta ce, Yaya Asadiq, sannu da zuwa, ga guri zauna. Ni kaɗai idonki ya gani? Ba ki ga matata ba ne? Oh, I'm sorry, na ganta ban gane ta ba, sannu. Ke ma sannunki. Ya yi kyau. Ina mama? Tana sama. Yaya Asadiq, dama ina son ganin ka. Please kira mana ita, a hanya muke. Kan ta juya kiran mama ta sauko daga wata haɗaɗɗiyar matattakala. Cikin taku na ƙasaita, daga ka ga maman Muwadda ka ga hamshaƙiyar mace mai ji da izza. Kasancewar Muwadda mahaifinta hamshaƙin mai kuɗi, ga ta ita kaɗai suka haifa. Ƙarasowa ta yi da fara'arta, tana ganin Safiya ta haɗe rai. Asadiq, yau ku ne a gidan namu har da amarya? I mama, ina yini? Lafiya lau, ya su momin taku? Lafiya ƙalau, tana gaida ki. Safiya ce ta samo daga kujerar da take cikin faɗuwar gaba ta gaida ta a daƙile ta amsa. Ta ƙwallawa mai aikin ta kira ta kawo musu lemo. A'a mama, mun gode, muna sauri ne. Ai dama baka so ka zauna ba Asadiq, tunda ka taho da matarka.
'Yar uwarka kullum cikin zancenka take. Mama, zan dawo in na samu time. Miƙewa suka yi, ya saƙalo hannun matarsa suka yi mata sallama suka bar falon. Muwadda ce ta fi bayansu, da hanzari ta sha gabansu tana hararar Safiya. Kana ta ce, "Yayana, ina son ganin ka, please." Da kamar ba za shi ba, Safiya ce ta saki hannunsa ta kalle shi da ido, alamar ya tsaya ta yi gaba. Tsayawa ya yi cikin ɓacin rai, "Ina jin ki, sauri muke." Yaya As-Sadiq, yanzu dan abin da kake min, ɗan abin da kake min ma, ɗan kyautar ma da kake min ka daina, ka kyauta min kenan? Me na yi miki Muwadda? Kina son shiga rayuwata, please leave me alone. Yaya, ina nan akan bakata. I cannot do without you. Ta gama faɗa ta juya da gudu ta shige tana hawaye. Kan cinyar mama ta faɗa ta saki kuka mai tsuma rai. Nan mama ta shiga rarrashin ‘yar tata tare da alwashin sai ta aura mata As-Sadiq. Cikin ɓacin rai As-Sadiq ya figi motarsa, tunda suka kama hanya ba wanda ya ce ƙala. Kowa da abin da yake sakawa, a haka suka ƙarasa gida. Kai tsaye Safiya ta yi shigewarta ciki, shi kuma sai da ya tsaya ya kulle ko'ina ya kwaso siyayyar da suka yi, sannan ya shiga ɗaki. Ba ta falo, ya zube kayan a kan kujera ya bi ta ciki, nan ma ba ta nan. Ƙarar zubar ruwa ya jiyo a toilet, ya rage kayan jikinsa ya buɗe toilet ɗin ya shiga. Cikin ƙaraji ta fara masa magana, "As-Sadiq, please ka fita ka bar ni, ba na son ganin ka." "Sophie, me na miki? Na yi miki wani gagarumin laifi da har kike ƙoƙarin hukunta ni? Tambaya ta kake? Ya kake nema ka maida ni ƙaramar yarinya ne As-Sadiq?" Ƙarasawa ya gabanta ya rungume ta ya shiga aikin rarrashi, lif tai a jikin shi tana hawaye. "Sophie, ki yi haƙuri, wallahi ina son ki. Ba zan iya rayuwa ba ke ba, kar ki damu kanki da yarinyar nan. Zan miki bayanin komai. Na fara tsorata da yarinyar ne. Kar ki damu sweet Sophie." Nan suka shirya abinsu suka yi wankansu suka fito, ta ɗauko musu kayan bacci masu kyau suka sa suka kwanta. Rungume ta yi a jikinsa kamar wani zai ƙwace masa ita. Washe gari da wuri ta tashi ta haɗa musu breakfast, ta dawo ta shiga wanka ta fito. Ta shirya cikin atamfa super blue da yellow ta zauna a gaban madubi tana kwalliya. Ta cikin madubi ta hango As-Sadiq ya zuba mata ido. Murmushi ta sakar masa, ya taso ya rungume ta. "Sweet Sophie, kin yi kyau, amma kin min wayo baki tashe ni ba. Di ka yi haƙuri, mu je in raka ka ka yi kai ma." "Gaskiya sai dai ki mun, to mu je tunda so kake in jiƙa kayana." A'a, bar shi. Shiga ya yi wankansa ya fito ya shirya cikin ƙananun kaya masu kyau suka fito suka yi breakfast. Suka gama ya taya ta kwashe kwanukan suka kai kicin. Ya shirya ya fita ofis, ta raka shi har gurin mota tare da bashi keys. Ya ja motarsa ya tafi. Afifa ce ta zo suka gaisa, ta ga kayan da suka siyo jiya, nan ta fara ɗiba wai tana so, Safiya ba ta hana ta ba. Faruk ne ya yi salama ya shigo ya ga Afifa tana zuba kaya a leda. Kallo ya bi ta da shi yana tuhumar ta, ta yi tsuru-tsuru tana kallon sa. Guri ya samu ya zauna ya gaida Safiya da girmamawa, da sakin fuska ta amsa. Mai da dubansa ya ga Afifa ya ce, "Ke, waɗannan kayan fa?" Anti Safiya ce ta bani. "Anti Wayaka?" Eh. "Haba Faruk, me yasa kake haka ne? Daga zuwanka za ka fara tuhumar ta? Don Allah ka daina." "Anti, ba za ki gane nufina ba." Tashi ta ta shiga kicin ta kawo masa meat pie da lemo. Afifa kuwa tunda ta ga Faruk ya zo ba ta gama abin da take ba ta gudu, amma ba haka ta so ba. So dai ta yi wa Safiya rashin kunya. Faruk ne yake ba wa Safiya haƙuri akan abin da yaran suke mata. "Anti Safiya, ya Asadiq ya gaya min su Afifa sun zo da ƙawayensu. Sun miki rashin mutunci, ki yi haƙuri." "Haba Faruk, na zaci zancen ya wuce, don Allah kar ka kuma ɗaga zancen nan. Ai kuwa sai sun ci ubansu, don ba zan ƙyale su ba." "To ba da yawuna ba Faruk." Nan suka ci gaba da hirarsu. A ɓangaren Afifa kuwa tana komawa gida ta zazzage kayan da ta ɗebo wa Safiya a gaban su Jalila. Tambayar ta suka yi, "Sister, waɗannan kayan fa?" Na Anti Safiya ne, na je na ga ta wani baje su a kan kujera. Ina jin jiya yaya ya sai mata." Farhana ce ta jinjina wa ‘yar uwar ta kana ta ɗora da, "Ya yi daidai Afifa, haka za mu dinga yi mata. Ku duba fa ku gani, tun da yaya ya aure ta ya daina sai mana komai." Jalila ce ta sa baki tana ƙoƙarin cire glass ɗin idonta. "Afifa, ba ki kyauta ba gaskiya. Me Anti Safiya ta tare mana? To dama ai ke haka za ki ce yaya Jalila.
To wallahi ba ta isa ba. Rabu da ita Farhana, kin san ya za a yi da kayan nan? Kai ta girgiza alamar a'a. Ajiyewa za mu yi, don mu dai ba abin da za mu yi da su. Haka za a yi Farhana. Ido Jalila ta bi su da shi, kawai Momi ce ta turo ƙofar ɗakin nasu. Ta shigo ta dubi 'yan matan nata ta ce, Afifa, waɗannan kayan fa? Momi, Anty Safiya ce ta ba mu. Ya yi kyau, ku shirya ku zo ku je gidan mamanku. Aisha, ku dubo min Muwadda. To Momi, wai sai yaushe za a yi bikinsu da Yaya Sadiq ne? Farhana kenan, an kusa. Ai na fi ku son a yi auren nan ko don ta zo ta haifa min jikoki. Yauwa Momi, ni fa daman matarsa ba ta yi min ba wallahi. Nan suka hau shirin fita, Asadiq ne ya dawo daga ofis ya tarar da Safiya ta yi kwalliya. Ta yi kyau, tambayar ta yi, Sofi, ya baki sa sarƙar da muka siyo jiya ba? Di, Afifa na barwa. Saboda me kika bata Sofi? Dan ki min kwalliya in gani fa na siya miki. Yanzu dan na bawa Afifa sarƙa za ta yi min faɗa? Ba faɗa ne miki ba Sofi, shikenan zan koma in siyo miki wata. To Di, na gode. Ta sumbaci goshinsa, ya ja ta jikinsa yana shaƙar ƙamshin jikinta. Najiba ce take ta shirin zuwa gidan Safiya, Ummi ce ta dube ta ta ce, Najiba, ki yi ki gama shirin nan ki je ki dawo da wuri. To Ummi. Kammala shirin ta ta yi wa Ummin tasu sallama ta tafi. Tana fita ta tari Napep ta hau ta tafi. Sanda ta ƙarasa gidan Asadiq yana gida, kallon ta ya fara magana. Wallahi mun yi fushi. Najiba sai yau? Dariya dai ta ce, Yaya Asadiq a yi haƙuri, makaranta ke hana ni zuwa. Nan suka gaisa, ta gaida yayar ta yi musu sallama ya fita. Kafin ya fita ya dubi Najiba ya ce, Najiba, ga amanar matata nan, ki kular min da matata. Yaya Asadiq, da ban zo ba fa? Na dai faɗa miki. Dariya suka gaba ɗayansu. Safiya ta raka shi gurin motarsa, ya ja ya tafi gurin ‘'yar uwar tata. Ta koma nan suka shiga hirarsu. Suka shiga kicin suka ɗora girki, alala suka yi da farfesun kifi. Suka kammala suka dawo falo suka zauna, sun fara ci kenan sai ga Farhana ta shigo. Safiya ce ta fara yi mata magana, Farhana sannu da zuwa, bismillah ga abinci. Na ƙoshi ba zan ci ba. Ballantana ki ji daɗin cewa na zo na cinye miki abincin miji. Farhana, me ya kawo wannan zancen kuma oho? Najiba ce ta sa baki ta ce, haba Farhana, me haka za ki zo har gidan mata ki fara mata rashin kunya? Ke rufe min baki, ke kuma wace ce da har za ki sa min baki? Ban sani ba, mara mutunci kawai. Safiya ce ta dakatar da Najiba, Najiba ya isa ki yi shiru. Farhana, Allah ya baki haƙuri. Ki bar ta ta ci gaba, wallahi da sai ta gane kurenta, banza kawai. Ta sa kai ta fita. Nan Najiba ta shiga mamakin rashin mutuncin ƙannen Asadiq. Safiya kuwa guri ta samu ta kwanta. Sai Najiba ce ta gyara mata gidan, ta yi mata abincin dare sakamakon ciwon kan da ya dame ta. Kasancewar ta mara son hayaniya. Sallama Najiba ta yi mata har ta tafi. Tun bayan fitar Najiba Safiya take aikin kuka, a haka Sadiq ya dawo ya tarar da ita a kwance. Da mamaki ya shiga falon, ba ta ciki. Ya ga bata zo ta yi masa oyoyo ba, kicin ya fara dubawa ba ta ciki. Sai ya nufi bedroom, nan ya hango ta duƙunƙune da bargo. Da hanzari ya ƙarasa kan gadon ya yaye bargon ya ja ta jikinsa. A razane ya fara magana. Sweet Sophie, me ke damun ki? Shiru ta masa. Sai ƙanƙame shi da ta daɗa yi, hawaye na ta ambaliya a idonta. Daɗa kiɗimewa ya shiga tambayar ta, ina Najiba? Ta tafi. Di, kaina zai cire, mutuwa zan yi. Sophie, me yasa biki min waya ba? Tashi mu tafi asibiti. Kaya ya canza mata, ya ɗauko mata mayafi ya yafa mata, da ƙyar take iya takawa saboda jiri. Ɗaukar ta ya sa ta a mota suka nufi asibiti. Annuri Special Hospital, da ƙyar yake tuƙin motar. Gaba ɗaya hankalinsa na kanta. Suna isa ya je aka buɗe mata fayil suka shiga ganin likita. Nan likitan ya shiga duba ta. Ya kira nurse ta je ta yi mata test ɗin fitsari, ba su jima ba suka dawo. Ta ba shi result ɗin ta fita, karɓa ya duba. Nan take ya gano Safiya na ɗauke da ciki na wata 1 da sati 2. Hannu ya miƙa ma Asadiq, "Congratulations, your wife was pregnant." Ido Asadiq ya zaro saboda abin ya yi masa bazata. Likitan ya rungume, nan take ya zube ya yi sujada ga Allah, ya dawo gaban Safiya ya kamo hannunta ya zuba mata ido. "Sweet Sophie, kin ji abin da doctor ya ce? Na kusa zama daddy." Shiru ta yi masa, ita duk kunya ta kama ta. Kuɗi ya ɗauko ya ba wa doctor ɗin wai tukuici, suka yi masa sallama suka tafi. Tun a hanya yake tambayar ta me za ta ci. Ashe ta yi bacci. Dariya ya yi suka ƙarasa gida. Ya ɗauko ta ya kai ta har kan gado ya cire mata kayan jikinta. Wani sanyi ta ji ya ratsa jikinta ta farka. "Wash Di, sanyi fa nake ji."
Please rufe ni, yaushe na shigo ɗaki? Tun a hanya kika yi bacci, maman baby. Ya faɗa yana shafa cikin nata. Di ba na so, Allah zan sama kuka. I'm so sorry, sweet wife. Yanzu dai me zaki ci? Ba na cin komai. Cap, kin isa ma ku kwana. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.